إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To muna ƙara godewa Allah wanda ya ni'imta mu da ni'imar musulunci, ya ba mu lafiya, ya kaddara mana ganin wannan lokaci. Gashi a yau mun waye gari muna 8 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam da shekara 1447. Muna gode masa matuƙar godiya, godiya da ba ta da iyaka, domin mun san tarin yawan ni'imomin da ya mana ba za su lissafu ba. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Da haka muna ƙara gode masa kuma muna fatan ya ƙaro mana ƙarin ni'ima akan wanda ya mana. To bayan wannan nasiha ce muke daɗa ƙare wa juna domin samun rabauta da dukkanin alkhairin da yake cikin wannan lokacin. Muna ta faɗa muna nanatawa ba don wai saboda ba a sani ba, illa dai ya zama na cewa min babu zikir ta ƙofa ce ta tunatarwa, kada mu sake, kada mu yi wasa. Ina ƙara gaya mana cikin faɗin Allah da ya ce ayyama ma'dudat, kwanakin nan ba su taka san karya ba, ba su da yawa, ‘yan kalilan ne, ‘yan daris ne, yanzu kamar yau aka fara, gashi yau ana magana 8. To haka abin da dai Bahaushe yake faɗa, zara ba ta biran dami, sannan hankali kwana ɗaiɗai, da haka za mu ga cewar mun kammala insha Allah. To muna fatan Allah ya rabautar da mu da alherin da yake ciki. A hakika azumi dama ce, babbar dama ga dukkanin musulmi wanda ya yarda da waɗannan rukunai na musulunci guda biyar, tun daga shaidawa babu wanda za a bauta da gaskiya sai Allah, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzon Allah ne, mai yadda mu tsaye da sallah, mai yadda mu bayar da zakka, mai yadda mu azumin Ramadan, mai yadda kuma mu je mu aikin hajji a rayuwar mu sau ɗaya, matakar Allah ya ba mu dama ya ba mu iko. To hakika kamar yadda muka yi bayanai da yawa wajen hukunce-hukuncen abin da ya shafi azumi, to akwai kuma abubuwa da ya kamata mai azumi ya lazumta. Yana daga cikin sunan wannan watan, wato mu sani wata ne na haƙuri, wato shahru sabar, kamar yadda manzo Allah ya ambace shi. Watan haƙuri ne, wata ne wanda kamar idan muka duba dama kamar yadda yake a rarrabe, shi haƙuri ya rabu kaso uku: as-sabr ala ta'atillah, sabr ala maharimillah, da kuma sabr ala aqdarillah. Abu na farko, haƙuri akan yi wa Allah biyayya. Yanda yanzu aka sanya mana azumin nan, ba za ka ci ba, za ka sha ba, da wasu dokoki da dai suke biyowa baya, musamman waɗanda za su sa azumin ya tuntsire ya kare. Saboda haka wannan wani abu ne wanda yake dauriya da haƙuri. An sa maka ka yadda ka bi Allah gwargwadon yadda kake da iko, fattakullaha mastata'tum. To gwargwadon iyawa zaka bi Allah, zaka yi haƙuri, zaka daure, ba za ka cin ba, ba za ka sha ba, ba za ka saba kamar yadda shari'a ta sanya maka ba. To haka abu na biyu, ala muharimillah, abubuwan da Allah ya haramta ya yi hani a kansu. Saboda haka haka za ka daure ka yi haƙuri, duk yadda kake jin daɗinsu ko zaƙinsu, to ina ba za ka yi ba, za ka haƙura saboda ba su da kyau, Allah ya hana, doka Allah ce. To sannan kuma sai haƙuri akan aqdarillah, abubuwa na ƙaddara da Allah yake iya jeho bayi, kamar yadda ya jarrabe 'yan kasuwarmu.
Na san ga cikin waɗannan 'yan kwanaki da nan kuma makota, wato 'yan kwalema da bara sun yi gobaran nan, to gashi bana ma kuma sun sake yi. Allah biyar musu da alkhairi, Allah ya kare aukuwar haka a gaba. To duka irin waɗannan abubuwan za su dinga iya zuwa wa mutum. Wani tuntuɓe zai yi, wani faɗuwa zai, wani gobara zai yi, wani abun hawansa za a ɗauke masa, wani wani wani, duk dai gashi nan kowa akwai irin kalar nau'in irin abin da zai zo masa. To wannan duka sai dai haƙuri. To haka kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam game da sha'anin mai azumi yake faɗan cewa fa idza kana yawmu sawmi ahadikum fala yarfus wala yaskhaf, fa in sabahu ahadun aw qatalahu falyaqul inni sa'im fa inni imru'u sa'im. Kamar yadda Imam al-Bukhari da Muslim sun rawaito hadisin cewa idan ɗayan ku ya wayi gari yana mai azumi, to kada ya kuskura ya dinga kwarkwasa, ya dinga abubuwan da yake za su tantsarar masa da wannan azumin. Wala yaskhab, kada ya zamanto dan kurmutu, dan hayaniya, dan ihu kawai, mazawayin kasuwa, ba shi da wani aiki sai kurmutu da mutane. To don haka kuma fa in sabahu ahadun, idan wani ya zage shi, aw qatalahu, ko ya zo ya nemi rigima da shi, irin wani hakurin zai zo ya ci kwalarka, ya ce yana neman sai an yi fitina, sai an yi rigima. To abin da za ka ce, inni mar'u sa'im, ni kawai an umarce ni da yin azumi, ko inni sa'im, ni har kawai azumi nake yi, saboda kai ba za ka yi wannan rigimar da shi ba. Domin kamar yadda Allah ya faɗa ne, ya siffanta bayan Allah mai rahama da ibadar Rahman alladhina yamshuna 'ala al-ardi hauna wa idha khatabahum al-jahiluna qalu salama. Bayan Allah mai rahama, a duk lokacin da suke tafe za ka gansu a sunkuye, kansu a ƙasa, suna masu kaskantar da kansu zuwa ga Allah. Sannan a duk lokacin da masu wauta suka haɗu da su suka yi musu wauta, to kalmar bakin su ta ce zaman lafiya, qalu salama. Saboda haka mu kwanciyar hankali muke nema, mu ba 'yan tare tarzoma ba ne, mu ba 'yan ta'adda ba ne. Da haka musulmi abin da aka san shi da shi a nan hadisin yana nuna mana yadda za ka yi haƙuri ka daure, saboda azumin yana koyar da kai haƙuri, domin shi ya hana ka ci, ya hana ka sha, ka yi haƙuri ka daure, baka cin ba baka sha ba, da abubuwa da yawa da ya maka da baibayi a kansu. To da haka idan rigimar ma ta taso, to kar ka yadda a yi rigimar, domin ita yunwa ɗabi'arta takan sa fushi, takan sa mutum ya dinga jin wato a yi ta ta ƙare. Irin abin nan ne kuma na ba kai kar zoman ba, rataya aka baka, domin za ka samu ma mutum haka kwarin sai ga shi ma neman faɗan yake da karan kansa. To abin da za ka dinga tunawa, ibada ce dai, Allah ne ya sanya maka ita, to daure ka yi haƙurin ka cije. Don haka wata rana kuma sai labari alkhairi ne zai zo maka, za ka ga sakamakon irin abin da kai na dauriyar da kai da ainihin wato yin wannan haƙurin da kai, za ka ga yadda Allah subhanahu wata'ala zai tunkuɗo maka waɗannan sakamakon irin abin da ka aikata. To kuma haƙurin nan dama kishiyar fushi ne, shi ku fushin nan yana da illa, idan ka biye masa to sai ya zame maka matsala gagarumi. Shi yasa wani bawan Allah da ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ausini, kai mun wasiya ya Rasulullah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, la taghdab, to kada kai fushi. Wannan ita ce nasihar da za yi masa. Malamai suka ce wannan shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya lura da shi, wannan bawan Allah yana da damuwa a kansa. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa nasiha ya ce, la taghdab, kada kai fushi, saboda idan ka fusata to komai ma kana iya yi. Wani lokaci ko irin waɗannan masu kashe-kashen babu gayar babu dalilin da ana kallon kamar ƙwaya ce, ba ƙwaya ce zalla take sa mutane ya zama da cewa su dinga ta'addanci ba. Zafin zuciya da zafin rai malam da fushin babu gayar babu dalili, duk shi ma yana afkar da wannan. Bai sha komai ba, amma da an taɓa shi, to in zuciyar ta ɓaci, to sai ya ga cewar komai za a yi kuma komai ne zai iya aikatawa. Shi yasa ake son idan ranka ya ɓaci, don kana tsaye ka zauna, idan kana zaune ka kwanta, idan ba za ka iya zaman ba ma ka yi tafiyarka. To wannan yana sawa daga baya sai mutum ya ji ya yi ƙasa. Kuma shi yasa shari'a take so a lokacin da mutum ya fusata ya fushi, To kada yi magana. In dai za ka iya kuma ka iya daurewa ɗin ka yi wannan, saboda haka ka danna fushinka, kar ka yi magana, saboda da ka yi magana to za ka daɗa harzuka ne, wannan fushin sai sake zuwa. Kuma shi yasa shari'a ta yi nuni da cewa kana iya yin alwala, ko ka ɗauki Alƙur'ani ka karanta, ko ka tashi kai nafila raka'a biyu. To duka wannan na daga cikin magungunan da za su taimake ka wajen korar wannan fushin. To hakika azumi jagaba ne wajen taimakawa ɗan adam ya koyi wannan ɗabi'a, ya koyi wannan halayya, ya koyi wannan tsarin wanda yake mai kyau, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gina a kansa. Ma'abocin haƙuri ne, an masa abubuwa da yawa ya kau da kai, an ɓata masa ran, an zuba masa datti, an zuba masa bola, an nemi a kashe shi, an jefe shi, an masa abubuwa barkatai, amma a haka ya daure kuma ya haɗiye. Faɗi ma yake yana roƙawa waɗannan masu yi masa wannan illar Allah Tabaraka wa ta'ala, ta yake: Allahumma hadi qaumi fa innahu la ya'lamun. Allah ka shiryar da wannan mutane nawa domin ba san cewa ni annabi ba ne. To hakika dauriya sai wani da wani, sai wanda Allah ya rabotar da shi. Amma ko ta yaya ana son kai kanka ka ɗabi'antu da wannan siffar haƙuri. Kowa da irin nau'in nasa, wani nasa ya fi na wani, wani dauriyarsa ba irin ta wani bace, wani haɗiye fushin nasa ba irin na wani ba ne, wani san ma sai a dinga mamaki, sai a ga duk abin da za a yi masa shi kawai murmushi yake yi. Ka yi masa ka ɓata masa ran, amma ita dariya. Sai a dinga cika ana mamaki, shi da abin da aka yi masa shi ne ba zai abin nan ba. Haka a cikin mata ana samun irin wannan, duk abin da za ka yi saboda haka ita dai kawai dai ta yi dariya, ana ta mamaki yaya haka. Wannan a ɗabi'ance ta samu kyakkyawar ɗabi'a. Kada a dinga tunzura mutane ana cewa kai ba za ka yi fushi ba, ke ba za ki yi fushi ba, me yasa ke ba kya fushi? Ko kuma a dinga kallon mutum kamar wani sakare. A'a, mutum ya dace da samun alkhairi, ya samu ɗabi'ar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gina al'umma a kanta, kuma ake son mutane su zamanto masu irin wannan ɗabi'a. Hakika watan Ramadan, kamar da muka faɗa, huwa shahru sabar, wata ne na shi haƙuri, kuma shi haƙuri huwa miftahu kulli khairin, shine mabuɗin duk wani abu na alheri da ka sani. Domin in dai za ka yi haƙuri sai ka ci riba. Shi yasa sai Bahaushe yake cewa ai mai haƙuri ma yana iya dafa dutse kuma ya sha romansa. Ai ba ta inda za a yi ka dafa abin nan dutse ka ce za ka ji ya yi laushi, ko kuma ka ji a'a yana da wani ɗanɗano na ruwa wanda idan ka saka. Amma azanci ne, kinaya ce, wai ma'ana inda dai za ka daure nan, to saboda haka za ka amfani wannan abin da kake dafawa. Don haka yana da kyau mu gane wannan alherin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana, ta yanda zai zama na cewar mun zamanto masa haƙuri. Haka kuma shi wannan haƙurin wani haske ne ga ita zuciya, wanda Allah ya taimake shi wajen yin haƙuri, saboda haka zuciyarsa kullum za ta zamanto cikin haske. Idan ya zama na baka da kunci a cikin zuciyarka, ai Bahaushe ma yana faɗa, labarin zuciya a tambayi fuska. Za a ganka cikin walwala, za a ganka ba a murtuke ba, za a ganka cikin jin daɗin rayuwa. To idan har ka samu wannan, ya zama na kana da yalwar ƙirji, to ka huta, ka huta da duk wani damuwa. Don haka ko wata jarrabawa ce Allah ya kawo maka, to za ka ga kana iya haɗewa kuma kana iya daurewa, ba don kuma saboda Allah ya taimake ka, ka samu wannan kyakkyawar ɗabi'a, ita ce ta dauriya da yin haƙuri a kan ko ma menene, saboda haka mai dauriyan ne. To don haka kada mu bari a dinga lissafa wane da wane cikin jerin waɗanda su Allah ya ba wannan. Kai ma ya zama na cewar ba wai sai an faɗa ba, a'a, kai kanka ma ka gamsu da cewar Allah ya baka wannan ɗabi'a domin ɗabi'a ce mai kyau. To haka kamar yadda Abi Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, yake faɗa, ya ce as-sawmu nisfu sabr, shi kansa azumin ai rabin haƙuri ne, azumin kansa rabin haƙuri ne, saboda wannan dauriyar da kake yi, ba za ka ci ba za ka sha ba, ka rabu da sha'awarka da duk yanda kake jin yanda kake son abu, saboda haka an taka maka barki akai kuma zuciya ta karɓa, ka yadda kuma ka haƙura akan wannan. To kun ga kenan wannan ba ƙaramin abu ba ne. Allah ya taimake mu, ya datar da mu da.
Wannan addini, addinin gata, addinin haske, addinin manzon Allah, addinin sauran annabawa. Saboda haka muka samu kanmu a ciki, to alhamdulillah. To ayoyi da yawa duk sun yi magana game da abin da ya shafi hakurin nan, kamar yadda cikin faɗin Allah yake cewa: ya ayyuhal ladina amanu sta'inu bis sabri was sala inna Allaha ma'as sabirin. Ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya, ku nemi taimako da yin haƙuri da sallah. Hakika lallai Allah yana tare da masu haƙuri. To abin da aka ce Allah yana tare da kai, to yaya ba za ka ɗabi'antu da wannan ba? To dama ta samu da wannan lokacin na Ramadan, wanda halayyar mu ke ake ƙoƙarin a canja mana su. Mun shiga makaranta da muke koyon abubuwa wanda ake son mu horu. Idan muka horu, don Allah yadda bayan fitan mu daga makarantar Ramadan, a nan ne kuma za a ga cewar a'a, da kaga muna da fushi, muna da zuciya, muna da rigima, muna da kaza. To amma kuma yanzu cikin hukuncin Allah ga amfanin da aka samu na wannan darasin da muka ɗauka. To yanzu halayya ta canja, ɗabi'a ta canja, komai saboda haka ya gyaru. Wannan abu ne wanda yake za mu farin ciki da shi, kuma za mu so haka ɗin, kamar yadda wannan ita ce ɗabi'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ɗabi'ar da ya gina sahabbansa a kanta, kuma haka mu ma har ya kai ga cewar Allah ya rabotar da mu gwargwado da samu. Wanda bai samu ba ya yi ƙoƙari ya zamanto mai ƙoƙarin tsayuwa da gwargwadon yadda Allah subhanahu wa ta'ala ɗin yake buƙata, domin haka ya cancanta kuma haka ya dace. Kada ya zama da cewar kamar yadda na faɗa, kai sai dai a ji wane ko a ji kai kana yabon wane. A'a, ba haka ya kamata ya zama ba. To tunda Ramadan Ramadan ɗin ne, kuma wani abu ne wanda yake zuwa sau ɗaya a cikin shekara, to ashe za ka lizanci dukkanin alkhairin da yake ciki, ka koya, ka dage da kuma yanda ya zama na cewar yunwa da kishi ɗin kan sanya mutum tunzurowa ko ya ja tunzura dandanan da an taɓa shi ɗan ƙanƙanin abu mala kamar kaɗan yake jira, to kuma sai ga ya kai duka ko ya ɗauka ya kayar ya danne. Daga an tafi gaban 'yan sanda, an tafi wajen 'yan hizba, an tafi kotu. To wannan duk ba shi ba ne. Kai wanda kake jin kamar Allah ya baka ƙarfin da zaka ɗaga ɗinka kayar, to ka zama to mai dauriya, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ma ya ce: laysa shadidu bisur'a, innama shadidu alladhi yamliku nafsahu 'inda al-ghadab. Ba wai mai ƙarfi ba ne wanda yake tunanin ya ɗaga ya kayar ya danne ya turmushe, a ce ya nannaushe shi, ya faffasa masa baki, ya masa targaɗe, ya masa kaza. Wannan ba shine mai ƙarfi ba. Innama shadidu, ai mai ƙarfi, alladhi yamliku nafsahu inda al-ghadab, shine wanda yake iya daurewa yayin lokacin fushi, yake iya mallakar ransa. Ga zuciya tana tanzara shi, nawa wannan yake make shi mana kawai shikenan. To garin makero na lokacin a nan kuma ke ɗauko kanka ji dali. Shine da yawa sun yi irin wannan fushin, sun kai dukan, saboda haka yanzu sun kare a gidan yari, gidan kurkuku. To ba daidai ba ne. Da za ka yi haƙuri da ka huta. Wata rana ina jin a nan ma babu nisa cikin unguwannin nan wajen brigade ne, wani irin haka kawai kamar yan rigima ta haɗa su, ya ga wani ɗan kara ne ma ya ɗauka, saboda haka ya kai wa abokin rigimar duka da wannan karan, ba wani abu ba kamar yadda mutane ke ba da labari. Amma ashe abin nan ɗansa ajalinsa ya riga ya zo. Kankace mai wannan bawan Allah na ya faɗi ya mutu. To kuma saboda haka dole shi aka kama, shi ake tuhuma. Ina gidan yari a wancan lokacin da na sani. To kun ga da ya yi haƙuri shi kansa a lokacin, kamar yadda ake faɗa, shi yake shi fa kara ne ba wani abu ba ne ba fa, shi ba wai ya nemi ya kashe shi ba ne. To amma kuma kwanan ya riga ya ƙare. To saboda haka wannan kada ka zama to sanadi, kila wani ma mara lafiya ne, neman kaɗan yake, ka zo kai ka zo ka biye masa, saboda haka shi kenan ka kai dukan da bai ta karya karya ba, mutum ya faɗi ya mutu. To kun gani, to ko da za a zo abokai su yi ta surutu, kai kullum kai soko ne, kai baka da ƙoƙari, kai baka da zuciya, kai baka da ƙarfi, ai za a rena ka, ai za a yi ƙyale su. Idan masifar ta zo ba su taimake ka da kawai ba. In an kai ka wajen 'yan sanda, Allah ba za su je su taimake ka ba. In an kai ka kurkuku, ba za su je maka ko zo ɗaya ba, ko garin rogo ba za su kai maka cikin tafin hannu ba. To gara ka rabu da su, Suna baka da zuciyar ana tunzura ka, ana ziga ka, kai banza ne, ai kai kaza ne. Eh, yadda ka ce ka ji kai banza ne, ai kai ka san abin da kake yi. Haƙuri ne da manzon Allah ya ce a yi. Saboda haka wannan haƙurin kuma na cikin Ramadan, malamai suka ce yurusul halawa, yana gadar da wani irin zaƙi a cikin zuciya, zaƙi a cikin zuciya. A irin wannan lokacin duk wanda ya taimaki kansa ya daddage zuciyarsa ta karɓa, to za a gadar masa da wannan zaƙi fil qalb, a cikin zuciya. Duk lokacin da ya tunzuro din, to saboda haka wannan duk wata wahala zai iya ɗauke ta. Tun da ne yanzu ma idan muka duba, ku duba irin jinkirin da aka sa mana ba ma ci, kusan awa 14 ba muke yi, ba za mu ci ba, ba za mu sha ba, awa 14. To sai kai haƙuri. Don kai haƙurin wannan har ya riga ya shiga ranka. Yanzu wani yana nan har zuciyarsa ta fara gaya masa, Allah ya kai mu bayan Ramadan, ni zan dinga yin azumin Alhamis da Litinin, ni gaskiya zan dinga yin na tsakiyar wata. Wani duk kowanne da irin lissafinsa da yake yi na jin ai yanzu ma ya saba, ya daure, ya iya. To kuma ba shi kenan ba, Allah ya kai mu bayan Ramadan. Idan muka je bayan Ramadan ma, to ka gani, to me ya gadar maka wannan lokacin? Shi ya gadar maka da wannan dauriyar da cijewa, wannan shi ya kawo. To kun ga shi kenan. To don haka a yanzu ko ma me mutum zai ce ya ce, amma rabu da shi, kai da yi abin da yake gabanka wajen jin dauriya da kuma taimakon kanka da samun alherin da yake ciki. Domin duk lokacin da bawa ya lizanci alkhairi, farin ciki ne yake zo masa, zai dinga jin wannan farin cikin. Ga kuma irin sakamako da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi maka tanadi na alkhairi akan wannan abu. Azumin nan, kamar yadda manzo Allah ya gaya mana ne, ay lisa'imi farhatan yafrahuhuma, mai azumi yana da farin ciki guda biyu da zai farin ciki da shi. Idza aftara fariha bi fitrihi, idan ya zamana yayi buɗe baki, ku duba ku ga yadda mutum yake murna, yake farin ciki. Haka wa idza laqiya rabbahu fariha bi sawmihi, idan ya je kuma ya haɗu da ubangijinsa, sai ya yi murna da wannan azumin saboda irin ladan da Allah zai bashi. To ka daure, ka cije, ka tunkuɗe rashin ci, ka yi haƙuri da rashin sha, ka yi haƙuri da sha'awarka, duka wannan ba da komai ba, saboda Allah ya ɗora maka, ya wajabta maka. Kutiba alaikum siyam din kama kutiba alal ladina min qablikum din, shine dai kuma la'allakum tattaqun. An wajabta maka kai kamar yadda ba kai kaɗai ba, wanda suka gabace mu ma an wajabta musu. To kuma wannan dan mu samu mu tsoraci Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma alhamdulillah, sai mu gode wa Allah ɗin da muka yanda Allah yake daɗa taimakon mu. Malamai na ta wa'azantar da mu, ana ƙarfafa mana gwiwa, muna ta jin zantuttuka na manyan bayan Allah da kuma rayuwarsu. Uwa uba kuma ga littafin Allah da ake ta yi na tafsiri, ana ta karantarwa, ga hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam duk da muke ta ji. Waɗannan na daɗa ƙarfafa mana gwiwa, muna sake jin daɗin kalmomin da Allah ya yi. Saboda haka kuma muna nan kyam, alhamdulillah. To daga ƙarshe, sani kamar yadda Allah yake faɗa ne, ya kira mu'minai ce ya ayyuhal ladina amanu sabiru wa sabiru, ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya kuka yi imani da Allah, kai ku yi haƙuri kuma ku zama masu dauriya. Wannan Allah da kansa ya kira mutanen da suke mu'minai. To yaya wannan kiran kai ba za ka amsa kiran ba? Alhali ku Allah yana faɗin ya ayyuhal ladina amanu stajibu lillahi walirrasuli idza da'akum lima yuhyikum. Ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya, ku amsa kiran Allah, ku amsa kiran manzon Allah idan suka kirawo ku zuwa ga abin da zai raya ku. To akwai rayuwa da ta wuce wannan? Ka zama mai haƙuri, ka zama mai dauriya, ka koyi tsari, ka zama mai kyakkyawar ɗabi'a, wadda ko neman aure ka je yana daga cikin abin da aka ce a bincika a duba kyakkyawar ɗabi'ar ka. To kuma kyakkyawar ɗabi'an nan, malamai daga cikin abin da suke kawowa akwai haƙuri a ciki. Da aka ce ka duba mace wadda take ta gari, ta ya za a gane mace ta gari? Aka ce fazfar bi zati din, ka ɗauki wadda take ita mai addini ce, tarbar ya daka hannunka zai yi riba. Malamai suka yi bayani suka ce daga cikin wannan addinin abin da ake magana, ya zama mai haƙuri. In tana da wannan haƙuri da dauriya, to wannan matar mai addini ce. Allah ta'ala ya mana rahama, Allah ya mana rangwame, Allah ya mana afuwa, Allah ya karɓa mana ayyukanmu.
Allah ka samu dace da dukkanin alkhairi na cikin wannan wata. Ya Ubangiji, ka biya mana bukatun mu na alkhairi, damuwoyin mu kai mana maganin su. Wanda da ya faranta mana, ka faranta masa. Wanda ya taimake mu, Allah ka taimaka masa. Wanda ya agaza mana, Allah ka agaza masa. Masu tallafa wa marayun mu, Allah ka tallafa musu. Masu taimaka masallacin mu, ka tallafa musu, ya Allah. Ya Ubangiji, muna gare ka, muna nema kuma daga baiwarka. Ya Ubangiji, ni'imominka muna neman su, ya Allah. Allah ka sada mu da alkhairi, ka tabbata mana da alkhairi, kuma duk wani abin da zai tada hankalinmu ko kuma ya zama mana illa, ya Allah kai mana maganin sa. Allah ka tsare mu da tsarewarka, ka kare mu da kariyarka, ka shirya da ahalinmu, ka shirya da zuriyarmu, ka shirya da 'ya'yanmu, ka shirya da matasanmu, ka taimaki wannan unguwa ta mu, ka kara mata albarka. Shugabanninmu ka riko da hannayensu zuwa ga abin da yake daidai. Bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Allah kai gafara ga iyayenmu, kai gafara da malumanmu, kai gafara ga sauran al'ummar mu. Ya Allah, marasa lafiya muka ba su lafiya, masu lafiya ƙara inganta lafiyar su, ka samu dace duniya da lahira. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم. ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. لا اله الا انت سبحانك انا كنا من الظالمين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد واله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.